Tarihin magabata. Tarihin magabata.
Fadima ‘yar ma'aikin Allah mai ta yi.
Fatima.
An dake ta Fadima har ta yi barin ɗan cikinta.
Fatima ‘yar ma'aikin Allah mai tayi.
Fadima.
An dake ta Fatima har ta yi ɓarin ɗan cikinta.
Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV mai tarin albarka. Sunana Aminatu Rabi'u. A yau zan ba ku ɗan takaitaccen tarihin mazlumiyar Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sayyida Fatima bintu Muhammad bin Abdullahi. Sunan mahaifiyarta Sayyida Khadija bintu Khuwailid. Bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da saƙonsa a doron ƙasa, sai ya samu shu'urin cewa zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya fara rashin lafiya mai tsanani, alhalin Sayyida Fatima tana kallon sa, kuma tana jin cewa ita ke ɗauke da dukkan wata damuwa ta duniya. Wata rana Sayyida Fatima ta tafi domin gaida mahaifinta. Ta zo masa cike da baƙin ciki, har ta kusanci inda yake, ya yi mata maraba. Ya zaunar da ita a kusa da shi, sannan ya ce mata, "Maraba ‘yata." Sannan ya ba ta labarin cewar lokacin shi ya matso da zai bar duniya. Sai Sayyida Fatima ta kama kuka. Sai ya ce mata ita ce farkon wacce za ta fara bin sa a cikin iyalansa. Sai ta yi dariya ta yi farin ciki. Wannan yana nuna tsananin ta'allaƙuwarta da mahaifinta, domin ta fifita mutuwa don haɗuwa da shi akan yin rayuwa bayan babu shi. Sayyida Fatima ba ta yi tsayin rayuwa ba a bayan wafatin mahaifinta, kamar yadda ya faɗa mata cewar ita ce farkon wacce za ta fara riskarsa a cikin iyalansa. Ya zo a malaman tarihi cewar wasu sun ce ya ba ta kwana 75, wasu ma sun ce har watanni 3, wasu ma sun tafi a kan watanni 6 ne. Sayyida Fatima ta kasance cikin matsanancin baƙin ciki da maraici a bayan wafatin mahaifinta. Ƙiri-ƙiri aka canza wasiyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun kafin a yi jana'izarsa. Wasu daga cikin sahabbai suka tafi zuwa Saƙifa domin yin canjin khalifa, bayan kuma ga khalifan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan kuma ga khalifan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa mana a ranar Ghadir Khumm cewar mu bi Imam Ali alaihi salam. Aka tilasta wa mutane ta hanyar tsoratar da su da takubba akan dole sai sun yi mubaya'a. A lokacin Awwal ya aiki Sani da Kumbus da wasu mutane akan su karɓo bai'ar Ali da Fatima. An ruwaito daga Ibrahim bin Sayyid ya ce, Umar shine wanda ya bankaɗa wa Sayyida Fatima ƙofa a ranar da ake neman bai'ar mijinta da abokanansa. Kuma yana faɗi da ƙarfi cewa ku ƙona gidanta da koma waye a cikinsa. Alhalin a gidan Fatima ce da Ali da Hassan da Husaini. A lokacin Sayyida ta taho domin tambayar su wane ne. Da jin haka Umar ya bankaɗa mata ƙyaure. Kuma yana faɗi cewa ya san cewa ya bankaɗa mata ƙyauren, ya ji ƙashinta ya yi ƙara, amma ya ƙara dannawa. Ƙusar da ke jikin ƙyauren ta shigar mata a cikin ƙirji, nan take yanke awazarta ta karye, kuma wannan ya sanadiyyar ɓarewar cikinta. A daidai wannan lokacin take cewa, ya babana, ya ma'aikin Allah, wannan wani irin abu ne muka riskar a bayanka daga bin Khattab da ɗan Abu Quhafa. Ni ina shaidawa Allah da mala'ikunsa, lalle kun cutar da ni, lalle kun fusata ni, sam ba ku kyautata mana ba. Da zarar na tarar da Annabi, zan ta koka masa abin da kuka yi min, kuma na rantse da Allah zan ta roƙon Allah akan ya fitar min da haƙƙina akan ku a duk lokacin da na yi sallah. A daidai lokacin suka ɗaɗɗaura Imam Ali a gabanta, suka fitar da shi a cikin gidan suna jan shi, kuma suka zo a cikin gidan suka hana ta gadonta don ta yi magana. Aka sa Kumfus ya ringa dukanta da bulala, wasu suna marinta, kuma suka hana ta wannan gadon, suka ce ba za su ba ta ba, wasu na zaginta. Wannan dalilin ya sa Sayyida Fatima ta zauna matsananciyar jinya, ta kasance cikin baƙin ciki, ta ringa kuka dare da rana. Kuma suka zo da ƙorafin cewa ta ishe su da kuka, ta tashi ta bar musu gari.
Wannan dalilin ya sa Imam Ali alaihi salam ya mata gida a bayan gari, Baitul Huzni. A can take tafiya tana yin kuka. A duk lokacin da ta taho tana neman taimakon al'umma, amma kowa sai ya gudu ya ƙyale ta. Ruwayar Al-Julaini Ash-Shafi'i ya fitar da wannan a cikin wani hadisi nasa mai tsawo ta hanyar Ibn Abbas. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, dangane da ɗiyata Fatima, a duk lokacin da zan ganta Fatima, nakan tuna irin abin da za ta gamu da shi a bayana. Ina jin cin mutunci a lokacin da yake shiga cikin gidanta, yana keta mutuncinta, ya ƙwace mata haƙƙoƙinta, ya hana ta gadonta, ya karya mata awazarta, kuma ya sanadiyyar ɓarewar cikinta. A lokacin za ta yi kira da ya Muhammad, amma babu mai amsa mata. Za ta nemi taimakon al'umma, amma ba za a samu wanda zai taimaka mata ba. Za ta kasance cikin matsanancin baƙin ciki, kullum a cikin kuka da ɓacin rai. Assalamu alaiki ya Fatimatu Zahra ya bintu Muhammad, ya ƙurrata ainin Rasul. Ya sayyidatana wa maulatana, inna tawajjahna wastashfa'na wa tawassalna biki ila Allah wa qaddamnaki bayna yaday hajatina, ya wajihatan inda Allah, ishfa'i lana inda Allah. La'ana Allahu man a'da'ana min al-awwalina wal akhirin min al-jinnati wan nas ajma'in. Domin ƙarin bayani za ku iya duba littattafai kamar haka. Sayyid Muhsin Amin a cikin A'yan Ash-Shi'a, shafi na 1, juzu'i na 321.
Fadima, ya Fadima, mazalumiya, ya Saida.